One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na kasuwar crypto, wacce channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Wacce ni Khadija Muhammad Umar nake gabatarwa tare da
Ankabut Satoshi.
A yau za mu yi magana akan crypto exchange, wato kasuwar crypto. So Malam Ankabut, menene kasuwar crypto ita karan kanta?
Kullum muna kiran kanmu 'yan crypto, amma kuma jama'a da dama ba su san a ina ma ake kasuwancin crypto ba. So kasuwar crypto kasuwa ce da ake hada-hada, wato ake kasuwancin crypto a cikinta. Duk inda za a ce ana siya ana siyarwa, to dole za a kira wannan wurin kasuwa. To ita kanta crypto da muke yin ta tana da kasuwarta mai zaman kanta, wadda a nan ake hada-hadarta, a nan ake siya, a nan kuma ake siyarwa. Muna da kasuwanni da dama na crypto kamar su Binance, Bybit, KuCoin, OKX, MEXC, Kraken, Coinbase, Binance da sauransu. Muna da su da yawa bila adadin. So wayannan wasu ne daga cikin kasuwannin crypto wanda muke kasuwanci a cikinsu. A taƙaice dai wannan shine kasuwan crypto, inda ake siya ake siyarwa na crypto.
To Malam Ankabut, yaya ake shi wannan rajista kasuwar crypto?
Na'am.
Kamar yanzu ni ina so na fara harkar, to ya zan yi in samu access to wannan shi kasuwar?
Kasuwar. Rajista da kasuwan crypto abu ne mai sauƙi. Wadda ma abu na farko da nake so jama'a su sani shine shi kasuwan crypto ba kaman kasuwa bane da za ku je ku siya kayan miya ko kayan abinci ko kuma kayan sawa, wanda za ku shiga babu wanda zai ce muku ina za ku je, me za ku je yi, me kuke so ku yi, ya za ku yi. So wannan kasuwa ne wanda tana da tsari, wanda daga kan talaka har mai kuɗi babu wanda zai iya samun damar shiga wannan kasuwan ba tare da sun san shi waye ba. So a kasuwan ma ba a san kai waye ba, ba sa buƙatar ma a san kai waye. Za ta iya yiwuwa shugaban ƙasa yana cikin kasuwan amma babu wanda ya san wannan shugaban ƙasa ne. Za ta to kasuwa ne na kowa da kowa, maganar gaskiya. So kuma yadda ake rajista abu ne mai sauƙi. Abu na farko, za ka je Play Store. In ka je Play Store, kamar yanzu bari mu ɗauki Binance, saboda Binance ita ce babban ɗaya daga cikin manyan exchanges ɗin da muke da su a duniya ma gaba ɗaya.
Ita kasuwar kenan.
Yawwa, ita wannan kasuwan kasuwa ce ta hada-hadan kasuwancin crypto. So idan kana so ka yi rajista da Binance, ga yadda za ka yi. Abu na farko, ka kasance kana da waya Android ko iPhone ko ma wata irin waya ne musamman, amma ta kasance Android ce ko kuma iPhone. So za ka shiga Play Store ko Apple Store. Idan ka shiga, za ka yi searching ɗin Binance. Idan ka yi searching ɗin Binance, sai ka yi downloading ɗin wannan application ɗin. Bayan ka yi downloading ɗin application ɗin, sai ka je create account. Za ka ga tambaya guda biyu, tunda sabon application ne baka taɓa amfani da shi ba. Za ga tambayoyi guda biyu: create account ko kuma log in. Wato ka me zan ce ne, ka yi creating ɗin sabon account ko kuma ka yi log in. A'a, za ka yi register sabon account ne ko kuma za ka shiga account ɗin da kake da shi.
Ko kuma dama kana da shi sai ka shiga.
Yawwa, to haka. So abu na farko, kai a matsayinka na wanda baka taɓa amfani da shi ba, dole sabon account da ka creating. So za su ma magana ce kana so ka yi creating account ɗin nan da phone number ka ne ko kuma da email ɗinka. To a koda shawarar da muke bayarwa shine mutum ya ringa amfani da email ɗinsa saboda security reasons. Ya ɗan fi secure akan mutum ya amfani da phone number ka. So bayan ka sa email ɗinka, ka danna next, so za su tambaye ka, za su turo maka one time password, wato OTP kenan, a cikin wannan email ɗin da ka sa musu, saboda ba su san email ɗin naka ba ne ko ba naka ba ne, amma suna so su tabbatar. Ta yaya za su tabbatar? Idan suka tura maka wannan OTP ɗin. So za ka shiga email ɗin, bayan ka shiga email ɗin, za ka ɗauko wannan OTP ɗin sai ka saka a cikin application ɗin. So bayan ka sa, zai wuce. So mataki na farko, ka yi mataki na farko na shiga kasuwan. So kasuwan za ta buɗe maka, amma kuma ba za ka iya amfani da kasuwan ba. Dalili shine ba su san waye kai ba, kuma suna buƙatar su san waye kai. A'a, ba kasuwa bace ta alfarma fa, irin ka ce, "A to ai ni ne wane, ai ku bani dama mana shiga kasuwan." Ba a haka a wannan kasuwa. Kasuwa ce wanda dole sai ka bi dokokinta kafin nan ka iya amfani da ta, saboda ba sa buƙatar su san kai waye, amma suna so su san kai waye a matsayin su na customer ka. So abu na biyu shine za su ce sai ka yi identity verification. So duk wannan part of KYC process ne. Me ake nufi da KYC? Know your customer. Ko banki zaka je ka buɗe account, za su ce ka cika form, ka kawo national identity, ka kawo kaza, ka rubuta kaza, ka sa next of kin, ka kawo NEPA bill, Proof of identity da kuma residence. To wayannan abubuwan su ne KYC. To kasuwan crypto ma su ma suna buƙatar haka, saboda kasuwa ne na kasuwancin kuɗi amma na crypto. So bayan ka shiga identity verification, za su buƙaci ka kawo, maybe ka yi amfani da national identity ɗinka ko driver's license ko international passport ko wani babban ID card dai wanda kake da shi bayan wayannan. Amma dai wayannan su ne main abubuwan da aka fi tambaya. So zaka in kana da national identity ɗinka ko voters card ɗinka a matsayinka na Najeriya ko kuma na ɗan wata ƙasa, duk ƙasan da kake dai zaka iya amfani da national identity ɗinka ko driver's license ɗinka ko kuma international passport ɗinka. So za ka yi uploading ɗin front ɗin wannan national identity ɗin da kuma bayan shi. Bayan ka tura musu, za su ce suna buƙatar live detection, live test. Me ake nufi da wannan live test ɗin nan? Za ka ɗauki selfie ne na kanka. So dalilin yin hakan shine suna so su gani identity ɗinka da yake kan national identity ɗinka da kuma wannan identity, wannan live check ɗin da suka yi ya tafi, eh, a kai ne ko ba kai bane. So suna so su tabbatar da haka. Bayan ka haka, sai ka yi submitting. In ka yi submitting, za su ce under review, saboda dole za su duba. Bayan sun duba, idan suka tabbatar kai ne, za su yi approving. Idan suka yi approving, za ga yin verifying ɗinka. To dama ta samu, za ka iya kasuwancin crypto a wannan kasuwa. So yadda ake register na wa kasuwar crypto kenan a taƙaice.
To Malam Ankabut, an yi bayani, na gane, na shiga kasuwar. To ya ake sa kuɗi shi a kasuwar? Tunda an san dole sai da kuɗi za a yi kasuwancin.
Tabbas. Dama duk inda aka kira kasuwa, dama wuri ne na kasuwanci na kuɗi ko kuma na crypto. To akan na crypto dole akwai yadda zaka sa kuɗi, saboda me? Ba kuɗin da kuke kashewa da muke kashewa yau da kullum ake amfani da su a kasuwan ba, kuɗin crypto ake amfani da su. So yadda zaka sa kuɗi a cikin wannan kasuwan shine, na farko kana da bank account ko? Bayan kana da bank account, sai kuma P2P. Kamar yanzu wasu ƙasashe banda ƙasar mu nan Najeriya, kamar ƙasar mu nan Najeriya, sun ce mu daina process, mu daina tura kuɗi daga banki zuwa cikin application ɗin crypto. Saboda hakan maybe a yadda suka faɗa, saboda hakan yana kashe ma kuɗin daraja, kuma wanda mu ba haka muke hasashe ba, saboda wasu ƙasashen ma suna wannan kasuwancin da muke yi, amma hakan baya taɓa darajar kuɗin su. So abu na farko shine zaka yi amfani da banki, abu na biyu kuma zaka yi amfani da P2P. Banki shine zaka kuɗin da yake cikin account ɗinka zaka tura shi direct cikin exchange. Amma in ka tura shi exchange, sai ka yi swapping ɗinsa zuwa dalan da yake cikin exchange. Dalilin da yasa na ce dalan da yake cikin exchange, saboda me? Akwai kuɗin da that is universal accepted, zai iya zama trading pair na kowane coin. Zai iya zama trading pair na kowane coin. Trading pair shine kuɗin da yake da daman swapping ɗin wani kuɗi. So akwai wannan standard ɗin, kuɗin da kuma shi farashinsa baya ƙaruwa kuma baya raguwa, yana da standard price. Abin da nake nufi da standard price shine stable price. So idan ka saka wannan kuɗin ka na abu na farko shine zaka yi convert ɗin shi ya dawo dala. Saboda a cikin kasuwan crypto dala ne kaɗai farashinsa baya tashi kuma baya sauka, yana da stable price ne. So dalilin da yasa ake amfani da shi a matsayin main trading pair na kowane coin kenan. So abu na farko kenan, yadda zaka fara sa kuɗi a crypto. So abu na biyu shine P2P. P2P kuma ya samu asali ne lokacin da Najeriya ta ce a daina amfani da banki wurin haurar da kuɗi cikin kasuwan crypto. To sai ya kasance ana amfani da P2P, peer to peer, ka bani in baka. So ni ina da kuɗi na Najeriya, akwai wanda su mutane ne, su ma 'yan Najeriya ne, suna cikin wannan exchange, sun yi register da exchange a matsayin merchant masu ba da wannan kuɗin. So ni zan kawo naira na, su kuma za su bani dala. Idan na tura musu naira, za su bani dala. In sun bani dala, ni kuma zan shiga kasuwan crypto na siya duk coin ɗin da nake buƙata na siya. So wayannan su ne hanyoyi biyu da ake iya shigar da kuɗi a cikin kasuwan crypto.
To Malam Ankabut, ka yi bayani akan yadda za a sa kuɗi, kuma ina fata masu kallon mu sun fahimta. To bayan ka sa kuɗi, ya za a yi ka yi kasuwancin? Ka san yanzu rayuwa ne na akwai 'yan yawwa, akwai 'yan 419 da scammers da sauransu. So ina so ka yi wa masu kallon mu bayani akan yadda za a yi kasuwancin bayan ka sa kuɗin.
Abu na farko shine maganar scamming a cikin kasuwan crypto shine ya kamata a ce ka san kana bibiyan wayanda suka san harkan sosai, sun zama mentors ɗinka. Ka samu me zan ce, ka samu irin exposure akan yanayin kasuwa, saboda kasuwa ne wanda tana da girma, babu wanda ya san kowa, amma akwai masu siya, akwai kuma masu siyarwa.
Kai idan ka shiga ka je siya ne, za ka samu masu siyarwa. Idan ka shiga ka je siyarwa ne, za ka samu masu siya a take. Ba kasuwa bane wanda ake jira kamar irin kasuwanmu da muka saba kasuwanci a ciki. Kasuwa ne wanda duk lokacin da kake so ka siyar da crypto, za ka samu mai siya a take a wannan lokacin. Duk lokacin da kake so ka siya, za ka samu mai siya a take a wannan lokacin. So yadda za ka yi wa hada-hada na kasuwancin crypto shine, idan ka siya dala a cikin wannan kasuwan, akwai market, saboda yana da sashe-sashe daban-daban. Akwai inda ake kira market. To shi wannan market ɗin nan, wurin da za ka iya canja wannan dalan ka nan zuwa crypton da kai kake bukata. Za ta iya zuwa akwai wani crypton da kai ka gani, kana ganin wannan crypton mai kyau ne, maybe zuwa nan da wata 5 ko wata 6 ko shekara ɗaya zai iya bani kuɗi sosai, bari in je in siya in ajiye. A matsayinka na holding kenan, kana so ka yi holding kenan, amma spot buy kake so, kana so ka yi holding. So bayan ka sa dalolinka, za ka shiga wannan market ɗin nan. Market ɗin nan dama kuɗinka yana dala ne. To yawanci coin ɗin da muke so mu siya, trading pair ɗinsu dala ne. Abin da ake nufi da trading pair shine kuɗin da za a iya sauya shi da wani kuɗi. So kuma ba zai iya zama trading pair ba, dole sai ya zama stable coin. Kuɗin da za ka iya sauya shi da wani kuɗi na crypto sai ya zama to kuɗi ne wanda farashinsa baya ƙaruwa kuma baya raguwa, yana nan a farashi guda ɗaya. So dala, wato USDT kenan, shine dalan crypto da shi muke amfani wurin wannan kasuwancin. So za ka siya dalan ka, idan ka ga coin ɗin da kake bukata, in ka hau kan shi, za ka gani, za ka ga buy a kasuwan, za ka ga buy, za ka ga sell. To buy ɗin ma akwai tsare-tsare akan hannu. So ilimi ne mai zaman kansa, saboda me? Kasuwa ne wanda yake amfani da demand and supply, concept of demand and supply. The more idan aka ce masu buƙatan wannan coin ɗin suna da yawa, dole farashin coin ɗin yayi yawa. The more ana cewa masu sayar da wannan coin ɗin sun fi masu buƙata yawa, dole farashin coin ɗin yayi ƙasa. So kai zaka duba farashin da wannan coin ɗin kake so ka siya, farashi ne wanda kake ganin idan ka bar shi zai ƙaru, ko kuma farashi ne wanda zai ragu. So dama yana da kyau a ce ka yi bincike akan wannan kuɗin crypton da kake so ka siya kafin nan ka fada, saboda akwai crypton da in ka shiga, kana shiga, kuɗinka zai iya lalacewa ba tare da komai ba, kuɗinka zai iya lalacewa a cikinsa, saboda me? Ka faɗa
Ya kamata dai a ce ka samu ilimi akan duk wani abu da kake so ka saya.
Yawwa, duk da kana so ka yi kasuwanci a cikin kasuwar crypto, ya kamata a ce ka samu ilimi akan yadda ake kasuwancin. Kar ka shiga kasuwar kai tsaye. Idan ka shiga kasuwar kai tsaye, zaka iya maybe zaka iya tarar da abin da kai ba za ka so ba. Amma kasancewan ka nemi ilimi akan kasuwancin kafin nan ka fara shiga, ina ga hakan zai fi ma sauƙi wurin cimma burinka, abin da kake nema. So a takaice dai, yadda ake kasuwanci a cikin kasuwar crypto shine kowane kuɗin crypto yana da trading pair ɗinsa, da shi ake swapping a siya coin.
To, na ga kamar lokaci yana hararar mu. A taƙaice, shi wannan kuɗin ina yake zuwa? Shi wannan kuɗin da ake transaction da shi a cikin wannan kasuwa.
Okay. Daga zaran ka sa kuɗi a cikin kasuwan crypto, kuɗin yana zuwa wallet ne. Akwai kowa yana da wallet ɗinsa a cikin wannan exchanger. So wannan wallet ɗin inda za su ajiye ma kuɗin ka kenan. Kai kuma idan kana so ka shiga kasuwa da wallet ɗin, za ka yi transfer kuɗin daga wallet ɗinka zuwa trading wallet. To shi wannan trading wallet ɗin nan ne ake iya sauya kuɗin zuwa wata kuɗi daban. Amma kuma funding wallet kuma shine wallet ɗin da idan kai P2P ko kuma ka sa kuɗi daga banki, za su ajiye maka kuɗinka. So a takaice dai, a wallet ake ajiye wannan kuɗin.
So tambaya na ƙarshe shine, to ya ake cire kuɗin? Dan na san masu kallon mu sun ji yanda ake sa kuɗi, yanda ake kasuwanci da ina kuɗin yake zuwa. To shi ya ake cire wannan kuɗin? Kamar a misali, na sa kuɗi, na yi kasuwanci, ya ɗan ƙaru, to ya za a yi, ina so na yi buƙatata, ya za a yi na cire shi wannan profit ɗin da kamar na samu haka?
Okay. Abubuwan da yake sa mutane suke tsoron harkan crypto shine su a'a, sun sa kuɗinsu kuma suna ganin kuɗinsu yana iska ne. To ya za su yi su cire kuɗinsu? Ga hanyar da za ku yi ku cire kuɗinku. Idan kun yi kasuwanci a cikin kasuwar crypto, maybe kun siya wani coin, kuma coin ɗin ta baku, maybe ta ɗan ninka muku kuɗinku ko ta baku wani profit wanda kuke ganin za ku yayi lokacin ko kun haƙura da wannan kaɗan da kuka samu, kuna so ku cire kuɗinku, abu ne mai sauƙi. Kamar yadda kuɗin ya shiga, haka kuɗin zai fita. Ta hanyar da kuɗin yake shiga, ta hanyar kuɗin zai fita. Yawwa, to idan ka sayar da crypto ka a trading wallet ɗinka, zai shigo trading wallet ɗin. Daga trading wallet ɗin da ka yi transfer ɗin shi ya koma funding wallet, inda suke ajiye ma kuɗin lokacin da ka siya. To bayan ya koma funding wallet ɗin, daga funding wallet ɗin shine za ka nufi kasuwar P2P. P2P shine dama akwai masu jira. Idan kana so ka siyar, za su siya. Idan kana so ka siya, za su siyar maka. Kamar yadda ka siya a gurin su, za ka iya zuwa ka siyar musu. Idan ka siyar musu kuma, za ka ba su already ma account details ɗinka yana cikin exchanger. Za su turo maka direct cikin Exchange cikin account ɗinka. Kawai sai dai ka ga alert a cikin kuɗinka, kai kuma sai ka sake musu crypto. Saboda me? Ba a frauding. Dalili shine sai an sake maka kuɗinka kafin nan kai ka sake musu crypto. Idan ba sake maka kuɗinka ba, za ka iya reporting ɗinsu, kuma bayanan za su ɗauki ƙaƙƙauran mataki akan a kansu. So ba abu bane wanda ake na wasa. So yadda za ka shigar da kuɗin, haka za ka cire kuɗin, ba wani abu bane mai wahala.
To Malam Ankabut, muna godiya sosai. Ina fatan masu kallon mu sun ga, sun ji yadda ake tafiyatar da shi crypto exchanger da yadda za ka shiga ka yi kasuwancin nasa. Malam Ankabut ya faɗaɗa mana abin, kuma muna godiya sosai. Ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. A shiri na gaba za mu ɗauko muku wasu sabbin abubuwan da ya kamata ku sani game da shi wannan kasuwar crypto, wacce ni Khadija Muhammad Umar nake gabatarwa tare da
Ankabut Satoshi gizo gizo.
Sai wani lokaci.
Is Star C the Magic Feet.